Qul ya ayyuhal ladzi la ilaha illa Allah. Wai ka dubi 'yan musulmi a cikin wannan zamani da muke ciki, sai gine-ginen bene kan bene suke ta ɗorawa sai sun taɓo samaniya. Kuma 'yan musulmi su ne suke taimakawa cikin wannan hali na kafirci. To duk irin waɗannan aikace-aikace da gine-gine Allah Ubangiji ya hana. Haka kuma musulmin da ya sai talbijin ko yake kallon talbijin don fitsaranci da iskanci da lalacewa da ake nunawa a ciki, ko kuma musulmin da ya sai agogo ko rediyo, to duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya hana kuma kafirci ne. Yau jama'a a cikin garin nan na Kano ba kawai sai da giya ake ba, har ma ana yin ta a nan kuma da izinin hukuma. Da shirin 'ya'yan musulmi ake dafa ta. To a nan ina kira gare ku ‘yan musulmi ‘yan uwana, waɗannan fa aikace-aikace da ake yi, hakkinmu ne. Allah Ubangiji ya ce mu tashi mu kare addinin musulunci daga lalacewa a hannun musulmiya. Allah kuma ya tafi ne musu.
A karo giya Aisha.
Ke ji mana. Ya ana miki magana kuma za ki tsaya kina riƙe kallon mutane haka?
Ka ji mutum haka ban san wannan mutum ba ya dame ni, tuntunin ya dame ni ban san shi ba.
Ba ta son ka, tunda ba ta son ka Kal'ana, tunda ba ta son ka, ka tafi ka gida mana. Ka riga ka bugu. Waye ya bugu? Ni ne na bugu?
Kai ka bugu.
Ni ne na bugu?
Eh, kai ka bugu.
Ya za ka ce min na bugu? Ni ne na bugu? Ni ɗin ni ne na bugu?
Al'an, na yi maka magana game da yawan shaye-shayen nan da kake yi. Sau nawa kake so na yi maka magana kuma? Ka dubi matsayin malami wanda ake girmamawa a garin nan kamar ni. Ai bai dace a ce kuma ɗana shi ne yake yawan shan giya kullum ba. Ga mahaifiyarka kullum a cikin baƙin cikin kuka take idan ka shigo gidan nan a buge. To zan gaya maka daga yanzu kada na ji ka ƙara shigowa gidan nan a buge. Ka ji tausayin mahaifiyarka mana.
Al'ana, sau Allah ka daina wannan ɗabi'a. Kullum tsoro ne yake kama ni.
Baba, iya, in Allah yadda na daina wannan shaye-shaye ba zan kuma ba.
To Allah ya maka albarka.
Allah ya maka albarka.
Baba, jiya ma na karɓi ₦20 wajen Hajiya Zainab.
Naira 20? To gashi, ka ba Hajiya Zainab kuɗinta. Ka kuma ɗinka manyan kaya da saura.
Madalla, na gode baba.
Kal'ana, ka fafa yarinya ta kai da kwalba, daga yau ba za ta sake ba.
Allah ya ba Allah ya ban Qur'ani. Allah ya ban Qur'ani.
Allah ya taimaki malam.
Allah ya ban Qur'ani. Dama akwai shiri da makirci da aka kulla don a kashe Kal'ana. Kuma maƙiyana su ne suka aikata wannan aiki. Kuma idan Allah ya yarda sai sun biya.
Insha Allah.
Jiya yaron nan ya yi min alkawari tare da mahaifiyarsa, ya ce ya daina fitsaranci da shaye-shaye. Abokan Kal'ana kuma dan ya daina shan giya suka kashe shi. To wallahi ba zan yarda ba. Sai na hallaka shi da duk iyalin. Dama su ne kafirai masu ɓata addinin musulunci. Yan iska. Su je waje.
Ku ɗin nan ku ne aminai na, ku ne na kusa da ni, waɗanda na yarda da su. To ba an kashe Kal'ana ba, wallahi idan ba mu hankali ba, saurani.
Allah ya gafarta mana.
Kuma ni na tabbata tun da suka kashe Kal'ana, ni ma sai sun kashe ni.
Allah ya taimaki aikin.
To saboda haka ku je ku ɗebi almajiran nan.
Allah ya gafarta malam.
Kun san fatin da aka kashe Kal'ana ba zan yarda ba. Nace ba zan yarda ba.
Allah ya taimaki aikin malam.
Wannan so fa gwada almajiran nan. Ga biyayyar da suke min da soyayyar da suke min. Ina so in tabbatar sun ba da gaskiya da ni inda suke faɗa. Kun san fa na gaya muku ba zan yarda da kashe Kal'ana ba. Ba zan yarda da kashe Kal'ana ba. Yanzu sai ku je ku biya su, ku tafi ƙofar masallaci. Ta kowane hali ku ga kun hana kafirai shiga masallaci. Ta kowane hali. Ko me za a yi a yi, ba zan yarda ba. Tashi ku yi.